To fa, Sheikh Munir Adam Koza ya farkewa Wahabiya Salafiya Izala laya, inda Sheikh Munir Adam Koza ya bayyana yacca 'yan Izala suka kambama Malam Triumph tare da ƙara masa wani matsayi da girma da nuna shi gwarzo ne a yayin da suka haɗu a wajen taron malamai da suka shirya a Kaduna. Duk da irin yacca Malam Triumph ake zarginsa da yin ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma a haka 'yan Izala suke sara masa, suke jinjina masa, saboda ya zauna a gaban majalisar shura duk akan ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan Sheikh Munir Adam Koza ya yi ƙarin bayani akan maganar da 'yan Izala suka yi ta bakin shugabansu Bala Lau da cewa a fito a 'yan ɗariƙu su fito su haɗu tare a murƙushe musussuka 'yan ƙur'aniyun, inda kuma ga nasu suna taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun ƙi yadda a ɗau mataki a kansa. Insha Allah 'yan uwa, ku biyo mu yanzu ku ji cikakken bayani daga bakin Sheikh Munir Adam Koza.
Duk da wannan kataubarar da ya a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abun mamaki sai ya zama celebrity, sai ya zama abun girmamawa a taro, wani taro da aka yi a Kaduna, ya zama shi suke so da gani. An ambaci sunan shi a Sultan Bello lokacin da ake gabatar da muhadarori, masallaci ya kaure da kabbara wai an ga wani gwarzo, wal iyadu billah, wanda gwarzantakar fa ba wani abu ya jawo ta ba, taɓa aljanabu tahir sallallahu alaihi wasallam. So da wannan abun an gama shi kenan. Sai kuma yanzu suka zo mutanen nan suka yi declare cewa suna neman haɗin kan wai mu al'ummar musulmi, wai a haɗu da mu a zo kuma a yaƙi wani masussuka da sunan wai yana yi wa manzan Allah ɓatanci, yana zagin manzan Allah a maganansu. Na farko abinda nake so in faɗa, mu ƴan ɗariƙar Tijjaniya, almajiran Shobara radiyallahu ta'ala anhu, aƙidar masussuka daban, aƙidar mu daban. Domin ana danganta wa masussuka ƙin yarda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma in ce shi ma kanshi yana itirafi da cewa bai yadda da Bukhari, bai yadda da Muslim, bai yadda da dukkan waɗannan littattafan hadisan ba, yana kallon su a tatsuniya. Mu kuma a wurin mu Shehu Mushabara radiyallahu ta'ala yana ce ba ma wani addinin da za a yi bayan an ban Qur'ani an bar sunna. Halid dinu ghairu dhikri was sunnati allati 'ala al-Mustafa sahhat fa tilka dawa'i. Yace ai shin yanzu akwai wani addini wanda za a same shi wajen Qur'ani da sunnar da ta inganta daga Annabi Muhammadu? Yace to Qur'ani da sunnar da ta inganta daga Annabi Muhammadu su ne warakata a lokacin da na samu cuta, ma'ana da su ne ake addini. Wasu da haka aƙidar duk mai sukar hadisai da ƙaryatawa cewa bai yadda da hadisai ba, ba aƙidar Batijani bace, ba aƙidar dan Faida Shehu bace radiyallahu ta'ala anhu. Dan haka aƙidar masussuka daban, aƙidar mu daban. Kuma mu ba mu yadda ana yin addini da wani alƙur'ani da ingantaccen sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda Shehu ya faɗa ba. To amma ba shine mahallin shahid ba, ko in ce ba shine a mahallin niza ba. Mahallin niza ɗinmu da mutanen nan shine sun ce a yaƙi masussuka sai dan ya ƙaryata hadisan manzan Allah. To su ɗin gaskata hadisan manzan Allah suke yi? Ina so idan muna kallon wannan babin, to fa sai mun fahimta da zurfi cewa akwai kamanceceniya tsakanin masussuka da izala in dai aka dawo cikin hadisan manzan Allah. To a nan ne ma har nake ganin in har a ce ƙara masussuka ba, to ba za a ce ƙara izala ba. Dalili kuwa, kar aka ta asubanci nake, kar a ɗauka sukan wata ƙungiya nake yi ko kuma a kare wata. Magana ce ta gaskiya da insafi da nake zato ni dai adalcin da zan iya yi kenan abin da na fahimta. Kafin in wuce nan gabar, ya kamata a san cewa mu idan aka ce masussuka laifin shi shine ƙaryata hadisan manzon Allah, To ai Izala ma suna ƙaryatawa, domin wannan hadisin da ake ta magana akan shi, mun sani hadisi ne wanda kafin izalar yau sama da shekara 1200 da wani abu ko da 300, 1200 da wani abu, marwaita hadisi sun ruwaito hadisan nan, kuma an ruwaito hadisan nan aƙalla daga sahabbai guda biyar. Akwai riwayar da aka yi daga Sayyidina Anas ibn Malik, hadisin nan da ya kawo rigiman Kano nake so in gaya muku. Akwai riwayar da aka yi daga hadisin Sayyidina Anas ibn Malik, akwai riwaya daga Sayyidina Al-Abbas, akwai riwaya daga Sayyidina Abdullah ibn Abbas, akwai riwaya daga Sayyidina Abdullah ibn Umar, akwai riwaya daga Sayyidina Abu Huraira. Duk sun ruwaito sahabi biyar, an ruwaito daga sahabai biyar daban-daban. Yayin da aka samu hadisin da an ruwaita daga sahabi guda ɗaya wanda shi kuma ya zo da kwata-kwata da malamai za su mun san ya ake mu'amalantar idan aka samu ta'arudul adilla, wannan dalili ya zo da kaza ko wannan khabar ya zo da kaza, wannan khabar ya zo da nashi, suka ci bamban. Akwai ai turuqul jam, in sun gagara ai tarjihi, in suka gagara ai waqf. To wannan hadisin na Abdullah ibn Abbas wanda shi kuma ya ce an jaddin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kakan shi shine masa khidani rana bakwai, ba zai taɓa soke wancan hadisin ba, min karamati ala rabbi anni wulidtu makhtunan masruran, ba zai goge ba, ba zai goge ba. Malamai sun kalli yadda za su iya jam'in waɗannan hadisan guda biyu ba tare da an jefar da kowanne ba. To amma abin mamaki, yau sai ga hadisin da aka ruwaito shi daga sahabbai biyar aƙalla, wai an ce ƙarya ake, an ƙaryata shi. Kuma waɗanda suke magana yanzu misali al-Imamul Hakim mai Mustadrak ala Sahihain ya ce wannan hadisin an ruwaice shi da tawaturi, amma sai aka samu al-Imamu Zahabi, wannan Zahabi ɗin nan na ƙarni bakwai, na ƙarni na bakwai, ya zo yana musunta wancan maganan ta al-Imamul Hakim. To amma abin mamaki, shin al-Imamul Hakim bai san ƙa'idoji ba ne, ko kuwa kai ka yi imani iya abin da aka rubuta shine iya abin da waɗancan hufatsin suka haddace? Ba shi ba ne. Saboda idan kamar al-Imamul Hakim ya ce maka akwai wata riwaya mutawatira, wa in kana bai rubuta ta ba da isnadi da misali, to a san dai ce al-Imamul Hakim ya san me yake yi lokacin da ya ce tawataratul akhbar ala anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam wulida makhtunan masruran. Ya san me yake lokacin da ya faɗa. Sai ga Zahabi ya zo yana masa inkari da wannan. Amma ya kamata mu yi adalci, shi kanshi Zahabi sai da ya kawo hanyoyin nan aqwal guda uku na maganan khitanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kawai dai yayi ikhtiyari dai ƙarshe. Kuma abun mamaki, cikin malaman da ya kawo ya ce sun ce wannan hadisin mawdu'i ne, kuma ƙaulin ra'ayin shi wannan malamin kuma akan kanshi shine ya yarda da wannan qadiyar cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam makhtunan masrura, wa in ka kuma an ruwaita cewa ya saka shi waccan riwayar a cikin mawdu'at. Ba za a yi tunani ba? Shin cikin maganganun shi dole akwai karo? Ya ce hadisin mawdu'i ne, amma mawqifin shi shine ya yarda an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam makhtunan masrura. Dole sai kun zo kun duba waɗannan maganganun nashi guda biyu, wacce za a ɗauka, wacce za a aje. Amma me yasa nake duk wannan magana? Sai suka ɗauki magana da tafi musu daɗi, suka ƙaryata hadisin da bai musu daɗi ba. Dan Allah, da wanda ya ƙaryata hadisi 1000 da wanda ya ƙaryata hadisi ɗaya, diya su nasu masu ƙaryata hadisi. Na ɗaya kenan. Na biyu, inda nake gani har ƙara-ƙara masussuka da waɗancan, shi masussuka karan farko da ya ce ya ƙaryata hadisi, sai da ya kore wa annabi shi cewa annabi bai faɗa ba, tare da na san cewa kuskure ne wannan mawkifin nashi kuma ba gaskiya ba ne, amma dai aƙalla bai kai yayi jara'a cewa annabi ya faɗa ya ƙiya ba ne, sai da ya musunta cewa annabi ya faɗa sannan ya ƙiya. Wato kenan aƙalla masussuka yana so ce ni ba annabi nake gardama ba, su Bukhari su Muslim nake gardama. Aƙalla ya rage level na girman wanda zai wa gardama Daga cewa ya ƙi ya bi zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙi ya bi zancen su Bukhari ko kula da tsarin Masussuka. Ina jaddadawa, ba ma tare da wannan aqidar, amma dai bai iya kai magana zuwa ga Annabi sannan ya ƙaryata ba. Masu waɗannan mutanen zaka ga sun janyo hadisi, sun dage akan ingancin hadisin, haka ne kuma ba ta'awili, amma in ka ce su je su aikata ko ba za su iya ba. To wannan me suka yi kenan? Na farko, ga hadisin Ummu Haram wanda damun ba a daɗe ba da wuce matsalar shi. A hadisin sun tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je gidan wata mata, wadda mun yi karatu akan wannan hadisin. Masu cewa wannan matar Ummu Harami muharramar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kauli ne mai rauni, kauli ne wanda malamai sun bi sun bi sun ce sun kasa gano wajen tahrim din, a ina ta zo muharramar shi, babu wannan suka samu, babu. To amma hakan sun ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ta dafa masa abinci ya ci, ya zo ya kwanta akan cinyarta. To abinda muke faɗa, mun ce wannan hadisin a tsaya a dirasan shi da kyau. Sun ce a yadda ya zo da lafazin shi haka za a ɗauke shi. To abinda nake so yau, ina so ɗaya daga cikin malaman izala ya gwada wannan sunnar, shi ma ya je gidan wani almajirin shi, ya samu matar almajirin ta dafa masa abinci, in ya gama cin abincin sai ya kwanta akan cinyar ta, ya kwanta yana bacci tana gyara masa kai. Da Allah ya haka. Ban taɓa jin malamin izala da ya wannan ba, amma fa sun ruwaito cewa manzo Allah ya wace su ahlus sunna ne, duk abin da annabi ya aikatawa suke yi. Me yasa har yau ba a samu wani malamin izala Me yasa? Shin wai bayan sun ruwaito, sun inganta, sun tabbatar, ƙaryatawa suka yi wajen aiki? To da wanda sai da ya tabbatar annabi ya yi sannan sai ce shi ba zai yi ba, da wanda shi kuma ce daman ma annabin ba bai faɗa ba, bai aikata ba, shi bai yarda da Allah cikin su yawa manzo Allah rashin kunya cikin su. Ɗaya kenan. Na biyu, ƙeƙashe wasu akan hadisi.